Kada wani ya je ko mu Hilani ko cikin mutanenku, wani ya kai wani ɓatanci, to kan shi fa, ko Bahillashe ko wani ya je ya yi laihi a ce shi ne ko yaran shi. Kuma kun ga mu ba ku san mu ba, shi kuka sani yankin ku ko? To, da farko ya gaya muku ya zama da ku. An ci amanar shi. To in kuka riƙe amanar shi, kun riƙe dahir. In kuka ci amanar shi, kun ci amanar yankin. Mu dai ƴan Ɗan Musa ne. Yawwa, ko me ake shan ba ruwanmu. Misali, inda ga inda aka tsaye da mu, Allah ya tsaye da mu. In kuka riƙe kanku, in kuka ɓata kanku, kuma domin ko kuma cikin jama'a mu wani ya je can ya yi wani abu wai don ya ɓata tsarin nan, to wallahi ya kuka da kanshi, ko Bahillashe ko Bahaushe. Kuma mu ma shugabanni waɗanda ke zuwa suna kai mana suka ga ɗiyanmu, ga ƙannenmu, da magana da muka faɗa da wanda ba mu faɗa ba, ko Bahillashe ko Bahaushe. To idan muka kama wannan da maganan nan, shi ma ya kuka da kanshi. Annamimanci bai da kyau. Annamimanci bai da kyau. Wannan da ka gani shi ya kai mu wanga abu. Wanga da ka gani shi ya kai mu wannan abu. Mutum bai sani ba, kawai a je a shirya ƙarya, hasada a haɗa shi da abu. Kana shan baka san abun da aka yi ba, don wani a'a ya yi ƙauri shan ka je ka yi laifi shan. Ko ko a'a su wani su ake magana da su, su ne shugabanni suke tura mamu kaza, suke tura mamu kaza. To ko Bahillashe ko Bahaushe ya samu mu iri wannan ya riƙe shi har mu zo gare. Haza wassalam, a huta lafiya.
Malam Sani, mun gode ƙwarai.
Ciro abin suna.